Your Excellency, yadda wannan tsari yake tafiya, duk da dai za mu sake dawowa batun zaɓukan nan an jima kaɗan. Sai muka ga makusantanka na ci gaba da dare maka 'yan kwanaki bayan kammala wannan hukunci. Menene ke faruwa ne?
To, ni ba na son in cika magana akan harkar da ta shafi yaranmu na siyasa. Wanda ya gaba ya yi gaba. Kuma ni ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Dukkaninsu ƙoƙari suke su zama kamar Rabi'u Kwankwaso. Dukkaninsu, ba wanda zai ce yau in ka zama Rabi'u Kwankwaso kana so ko ba ka so. Duk gaggawa, duk wani abin da mutum zai yi, so yake a ce shi ma ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma an rabu da jama'a lafiya. Yau in na tafi kasuwar Rimi, ina gaya maka, mai tattasai da tumatir wanda zai ɗauko ya bani in zo in miya, ba don ban da shi a gida ba, don soyayya, ko mai yanka nama da zai yanko min tafi in je in gasa. Mutane za ka je ka ga mutum ya fi dubu nawa wanda suke masoya. Inda maki a gurin ma bai isa ya ɗaga kara ba. Duk inda ka ga ɗan Kwankwasiya ko Kwankwaso ya shiga a cikin garin nan, wani ya ce magana ɗaya mara kyau, to shirye ya ce. Ba wai mutane ba ne, in su 10 ne, mafiya yawan su 10 nan maybe takwas masu yi mana fatan alheri kansu. Saboda haka mu a Kwankwasiya, komai kankantar mutum ina da daraja a gurinmu. Mu mun san namu duk inda yake a duniyan nan ko a ƙasan nan ko a ƙauye ko a birni. Ba wai na ce duk na san su ba, amma akwai tsani da ya tafi san su. Ko muna son su, ko muna girmama su domin san muhimmancin su, domin mu harkar siyasa muke yi, jama'a ita ce burinmu, ita ko in ce jarinmu, ba kuɗi ba. Saboda haka muna girmama su. Saboda haka ba ma san mu ji mutum ɗaya kansa ya ciwo, ba ma san mutum ɗaya mu ji darajarsa ko da ƙwayar zarra ta ragu. Yayin da muke da wannan ra'ayi na ba ma son kowa ya fita, amma ƙofa a buɗe take ta a shiga, ƙofa a buɗe take, domin ita Kwankwasiya ai tsari ne wanda yake mutane suke shiga dan kankin kansu. Babu wanda aka sa wa ankwa ya shiga Kwankwasiya, ba wanda muka ci mutuncin sai shiga Kwankwasiya. Kuma duk wanda yake Kwankwasiya, kai har ma wanda yake ba Kwankwasiya, mu fatanmu da shi alheri. Kuma duk inda wata dama take ta alheri wani ya samu, dama aikinmu ne. Kuma shaida ga ta nan tafi dubu na wannan tsarin. Ba wai faɗa ake zan yi zan yi ba, ai an yi ne ma. Saboda haka duk wanda ake tare da shi, in Allah ya sa ya yi makuwa, ya ce Kwankwaso bai mar komai ba, ni ba zan ce komai akai ne masa kaza ne masa kaza ko ba masa kaza ba. Maybe ina da niyyar zan masa abin da bai zo kansa ba. Maybe an yi masa abubuwa da yawa, duk kowa ya gani, Allah shine bai nuna wa abin da aka yi masa ba. Saboda haka ina gode wa Allah. Duk wani wanda ya fita daga cikin nan, duk wanda ya fita, ka je ka tambaye shi mai Kwankwaso yi masa, duk sai kama kame, ba abin da ne musu. Kuma har yanzu ina son su duk da wannan halin. Wannan ce dole sai ya yi tunani irin na. Amma idan kai makuwa, wani an gamu da shi shekara 5, wani shekara 2, wani shekara 10, wani shekara 20, fiye ba da 20. Burina shine duk wanda muke tare da shi daga ɗan aike in ɗaga shi ya zama CEO, Chief Executive. Wannan shine burina. Ɗan aike, kana ji na, ya zama Chief Executive Officer, ƙololuwa kenan. To sai in ji daɗi. Burina in ga mutum wanda muke tare da shi ya wadata. In na je gidansa, ko dan daɗi ko ba daɗi, ban ga gidansa kamar nawa. Ba zan je in zauna a tafarfara ni kuma na gidan siminti ba. Burina je ofishin kan ga yafi nawa.
Duk wani mahaluki wanda yake shugaba wanda bai gina na baya da shi sun zo sun kai shi sun wuce shi ba, to ba shugaba ba ne. Burinmu shine mai ta inganta rayuwa al'umma. Akwai masu siyasa sun kuma tunaninsu shine duk wanda ka ɗaga in ya zama wani abu sai ya zara takobi ya sare ka. Ba sa ɗagawa. Ba za ka taɓa gani a tarihinsu wani ya zama wani abu ba. Amma ni ba haka nake ba. Tsarin mu na Kwankwasiya ba haka yake ba. Mu mu ɗaga na kusa da mu, su kuma su ɗago na ƙasa da su, haka dai kamar ƙafar bene. Amma kamar yadda ka sani, mutum kowa da irin tunaninsa. Ba dangin iya ba na baba, ba za ka ce dole sai kun yi tunani iri ɗaya ba. Wanda ma kuka fito ciki ɗaya ko wanda ka haifa, ba za ka ce dole sai ya bi tsarin da kake so ko inda yake ba. Saboda haka duk ko ɗan jariri ne aka ce ya bar Kwankwasiya, sai raina ya ɓaci, ba zan ji daɗi ba. Kuma rashin jin daɗin ba dan ni ba ne kaɗai, har shi.
To dama nake so mu zo.
Saboda ya Ina zuwa da za mu zo wannan.
To.
Har shi ko su wanda suka bari ɗin. Yanzu kaga dai rigimar nan me ya taso ta, duk maganar takarar gwamna da kuma faɗuwa zaɓe da sauran duk wannan abubuwa. In ka duba takarar gwamna, duk abin da zan yi na yi ta bayanin nan, ba yadda ban yi ba, ka gansu nan su Dr. Dangote su fito min da wanda suke so. Kowa ce sai na yi, na buga na buga, kowa ce sai na yi. Na ce ai ballot paper, ai kowa ce sai na yi, ni zan fitar. Kuma wataƙila hakan shine gaskiya, shine daidai. Domin ka zauna muna faɗa a Kaduna ko muna faɗa nan akan gwamna, domin abu ne wanda yake guda ɗaya ba za ka iya yankawa ba, mutum 10 suna so. Wanda ma baka zato ba yana nan a kusa da kai, shi gani yake shine number one. Wani sai manta da Allah cewar wane shi zai takara, wane shi zai zama gwamna, ko bayan da zan yi zan yi haka Allah ya shiryo shi, ko ina so ko ba na so sai baki na tashi yi magana. Duk waɗannan abubuwa mutane da yawa sai su manta. Kuma na jawo hankalin 'yan siyasa da mu wanda muke nan da waɗanda suke can da waɗanda ma ba su shigo ba, kowa sai ya haƙuri. Haƙuri ina da matuƙar muhimmanci a rayuwa, musamman a siyasa. Haƙuri da rage hasada ina tana da matuƙar muhimmanci. In Allah ya baka in yi murna, ni ma sai Allah ya bani wata rana. Duk waɗannan rigingimu da waɗansu abubuwa da suka taso, ni a gona ba su da amfani ko ɗaya, kuma ban shirya su ba. Amma shi shugaba kullum kwanan duniya ina cike da tsari na shiga haɗari na abin da baka ce ba ma a ce ka ce, abin da baka yi ma a ce ka yi. Wani na nan na yi magana ta fi 1000 ko a yau ɗin nan, sai ɗaya je ɗauko guda ɗaya sai ya taho gobe da ita, me yasa ka ce kaza? Muna Kwankwasiya ɗaya, wannan ina ɗaya daga cikin ko raina ka raina ni, ko kuma baka da haƙuri, ni ba zan yi kuskure ba. Na yi kuskure kai ba za ka zo ka gayan ba. Lokacin da aka yi abin nan da kai hiran nan ka ce kaza ban ji daɗi ba, ko sanda aka zo ka kyare ni a guri kaza ban ji daɗi ba. Kai da na kyare kan kaza ci ko da wani nufi da nake yi na maka gyara. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi. Amma babban abin da na gane, wannan mutumin ya ƙware a makirci. Yanzu duk wanda yake neman ake rigima da shi akan gwamna ko an ba shi, kuma rigimar nan ana yi ne shi bai samu ba. Ba dunkulewa aka yi aka ce kai ba a baka ba, dukkaninmu kai fi dacewa a baka. Ina ma da an yi haka, ada ya fi mun sauƙi. Duk aka haɗu aka ce amma kowa nasa, kowa nasa. Yanzu na jin ko a tsakanin nan 'yan takara da suka tafi can, sai an samu yawan 'yan yatsun nan naka guda 5 na hannun dama, banda na can. Za mu ga yadda za a yi shekara, in Allah ya sa muna da yau shekara 2020, kullum duk sun taru a can. Ko me yake faɗa musu? Ko shi na da wani lakani na yanyanka gwamna inda zai yanyanka shekara ta 2023, kowa a raba masa a faifai ya ɗauki nasa rabin. Amma duk yanzu mun nan fa sai mun zo ƙarshen ta ma yanzu inda take tafiya, inda gwamna suna da yawa sai mun nemi masu wa za mu kirawo mu ba. Duk wanda suke rigima kuma harkar nan na faɗa wata hira, mayan gwamna baya gwamna. Wannan ba wai ni tarihi ne gashi a ƙasa. Mun faɗa musu.
Abu a hankali. Yanzu gashi Abba mun sa shi, an yi masa armed robbery, mun ci zaɓe. Ni a matsayina na ɗan siyasa kwana nake ina godiya Allah. Duk wani mai na riga na yi making the point. Abinda alƙali ya faɗa a wannan zamani ko abinda INEC ta faɗa, adi shi da zubar da girman. Kowa ya san gaskiya har su.